Mai martaba Sarkin Hausawan Duwala, Jikan Labbo, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, ya yi hawan doki anda ya zagaya anguwan Hausawa yana yi wa al'ummarsa barka da sallah na shekarar 2025. Kana Sarki Mai Duwala ya yi wa manyan baƙi da suka hallara a farfajiyan alfarma da sauran ɓangarorin daban-daban jinjina na ban girma. An fara gudanar da bukukuwan ne da sukuwan dawakai, sai wasan wuta da na 'yan tauri, sannan kuma sai hawan ƙaho na 'yan asalin mahauta Hausawa. Alhaji Abdullahi Amadu, a matsayinsa na shugaban tsare-tsare na gudanar da bukukuwan, ya yi wa manyan baƙi, 'yan siyasa da sarakunan gargajiya da kuma sauran al'umma lale marhaba.
Cette célébration, devenue un rendez-vous culturel incontournable, s'enrichit cette année encore d'un programme aussi riche que varié.
Shi ma Alhaji Muhammad Yakubu da ya ɗauki jawabi ya karanto yadda manyan-manyan Hausawan da suka shuɗe suka kafu a wannan birnin na Duwala, musamman a wannan anguwa wanda Hausawa suka mallaka na anguwan Nobel a birnin cinikayyar ƙasar Duwala.
C'est juste rendre un vibrant hommage à nos parents qui nous ont précédés, qui ont, n'est-ce pas, marqué l'histoire de notre communauté.
Manyan baƙi sun raka mai martaba Sarkin Hausawa da sauran al'ummarsa zuwa ganin irin abincin gargajiya na Hausawa da suke da shi tun tali-tali. Mai martaba Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu ya nuna godiyarsa kan yadda al'umma suka amsa goron gayyata.
To, alhamdulillah, muna gode da Allah da ya kawo mu wannan babbar rana na haɗa wasanni na gargajiya. Alhamdulillah, an yi wasa lafiya kuma an gama shi lafiya. Jama'a da dama sun halarci wannan wasa kuma kowa da kowa ya koma da farin ciki. To, dama abin da muke buƙata kenan. Babu abin da ya fi wato mu ga al'umma suna cikin murna, a cikin annashuwa. Yau kun ga wannan sallah an soma shi lafiya kuma gashi yau muna gama shi lafiya da ɗan wasanni saboda wato raya al'adarmu na gargajiya. To, alhamdulillah, muna gode da dukkanin wanda suka halarci wannan taro da wanda ba su zo ma ba, duka dai muna musu godiya. Wannan abin farin ciki ne kuma abu ne da za mu ci gaba da yin shi saboda raya al'adunmu, domin idan muka bar wannan wasanni na gargajiya, za ku ga za mu ɓata wato duk wani mu na al'adarmu na malam Bahaushe da sauransu.
Shugaban kwamitin gudanarwa Alhaji Abdullahi Amadu ya nuna farin cikinsa da ma miƙa godiyarsa ta musamman ga al'umman da suka amsa kira.
Domin abu ne wasa da muka haɗa shi na wasan gargajiyan Hausawa. To, muna yi ma duk waɗanda suka zo kuma godiya, domin yadda kuka gani ba Hausawa ba ne kawai ɗaya suke wajen, akwai duk waɗanda muke zamantakewa da su. Yawwa, to shi dai godiya don kuma ya wuce da kyau, shi kuma mu gode ma Allah.
Alhaji Mahmud Yakubu, a matsayinsa na mataimakin shugaban gudanarwa na kwamitin tsare-tsare na bukukuwan da aka gudanar, ya yi wa kafar yaɗa labaru na Bakandamiya TV ƙarin haske.
To, muna matukan farin ciki da jin daɗin wannan taro da muka shirya, wanda ke jagoranta Alhaji Abdullahi Amadu a matsayina na mataimakinsa, wanda na kawo masa duk wani gudunmawa domin wannan taro ya wuce da kyau. Saboda haka mun gode wa al'umma gabaki ɗaya da suka zo daga ko ta ina, wanda muka kira su suka zo suka nuna haɗin kai, aka yaɗa al'adun gargajiya. Wannan abin farin ciki na gurinmu. Wannan gari, anguwa da iyayenmu suke nan sama da shekara 100, kun ji tarihin da muka bayar. Mun kuma tuna da iyayenmu waɗanda suka wuce mazan jiya, domin sawunsu muka bi, su ne suka zo suka yi shimfiɗa, muke bin sawunsu. Saboda haka kowane lokaci za mu dinga tuna da su, muna musu addu'a, muna kiran sunansu domin 'yan baya su ɗauki hanya na cewa komai suka zama su dinga tuna da baya. Sa muka tuna da iyayenmu wanda suka kafa wannan gari, wanda suka kafa wannan anguwa. Allah ya musu albarka, Allah ya ba su aljanna Firdaus. Na gode.
Darakta janar na kamfanin siminti na Dangote shi ma ya ziyarci wajen gudanar da bukukuwa da ma zama na musamman a fadan mai martaba Sarkin Hausawan Duwala. An kammala bikin da yi wa juna fatan alkhairi da kuma cewar Allah subhanahu ta'ala ya kai mu na baɗin baɗaɗa. Kana masu wasan gargajiyan Hausawa sun taka tasu rawar ganin.
Muhammad Awal Garba, Bakan Damiya TV daga ƙasar Kamaru.